Suka tara miliyan 30, aka tashi mutane suka kai suka anshi wannan kuɗi miliyan 30. Muna aza za su sako shi, ba su sako shi ba har yau fiye da wata 6. Su wa Allah, su yi wa daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi muna rangwame yanda suke son Allah ya musu. Sai ya ce, "A'a, kar ki ce Allah da annabin nan. Kullum na kira ki in kin ce Allah da annabin nan." Suka rinka duka na ne, duka na sukan tanya za ka ma sun sa man yuƙa a wuya. Sun ce kar ki ce Allah da annabi. Na ce to za ni ban san me suke bautawa ma ba. Suka anshi hansa da hannunsa. Sai ya ce mini wani ci kun babban buran ubana. Na ce na gode. In tun da ba ki son shi, yanzu za mu gaji da shi, tun da ba ku ba mu abin da muke so ba, yanzu za mu fille mishi wuya. Sai na ce to ni dai musulma ce kuma na yarda da kaddara, alkhairi da sharrinsa. Na ce idan Allah ya ce ku ne ajalinsa tun ranar halittarsa, na ce ko ina zaune za ku fille mishi wuya ba abin da zan yi. Amma in ba ku ne ajalinsa ba, na ce Allah zai shiga zukatanku ya sanya muku zukatanku ku sako shi, tunda ba laifin zaune ba na tsaye. Ya ce kin ci kuhun duban bura ubanki, an ce ki kawo kuɗi kina nuna muna iya magana, sha mu fille mishi wuya a huta. Na ce ka dai haƙuri oga. Daga nan suka yanke har yau. Yanzu 4 weeks kenan, bakwai huɗu kenan da suka kira ni last. Ba su sa kira na ba, ba su kira yan uwana waɗanda suke kira ba kwata kwata. Ba mu ji shi ba ko da gaskiya nan ɗin sun fille mishi wuya ko ai suna nan suna nuna mishi ukuba, ba mu sani ba sai Allah. Ba wanda ya ce muna kala har yau. Haka muke, ba a tambaya mu, gwamnati bata ce ba, yan uwanmu ba su ce ba, sai dan yan uwanmu ya ku bayi masu kawo 1,000, masu kawo 2,000, haka muka haɗa muka samu miliyan 30, muka ciwo bashin banki har muka kai musu. Yanzu wata 5 kenan da suka anshi wannan miliyan 30 ba su sako shi ba. Bayan Allah, wanda Allah ya sa musu tausayin ɗan uwa a zuciya, ina kawo kuka na su taimaka mini a ɗan a an san mini ɗan uwana. Ƙanin shi ya mutu bai daɗe ba, sannan shi ya rage muna. Yanzu gashi na an sake an ɗauke shi. Don Allah taimaka mana, su ɗin kenan su biyu a taurin mu, wanda suka rage ba su da ƙarfin su. Don Allah taimaka mana a kwato mini ɗan uwa. Sunana Hajiya Kulu Muhammadu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, wannan abin da kuka ga ya faru, ya faru a tun jiya ko shekaran jiya aka yi hira da wannan baiwar Allah. Sun ci bashi a banki, suka haɗa akwai da babu, suka haɗa naira miliyan 30 suka kai wa bandits. Daga kai miliyan 30 ɗin zuwa yanzu ana neman wata 5 ko 6 sun ƙi su sake, bayan kuma sun ce aka musu miliyan 30 an kawo musu. ‘Yan uwa, ina so duk mu sa a ranmu wannan baiwar Allah, let assume a ce a misali mahaifiyarka ita ta shiga cikin wannan condition din, ya za ka ji a ranka? Ko a ce mahaifinka aka kama. Ina soyayyar mu ta musulunci? Innamal mu'minuna ikwatun faslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Haka Allah ya faɗa, innamal mu'minuna ikwatun, ikwatun dan uwantaka na musulunci. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din. Allah ya ce da muminai fa, muminai mata da maza, ba'duhum awliya'u ba'din, lamarin su yana jibanta sashin su, yana jibantar lamarin sashi. Shi za manzo Allah ya ce al mu'minu lil mu'mini, ya ce kal bunyan. Shi fa mumini da mumini ko musulmi da musulmi kaman katanga suke. Duk kun san dai katanga, idan kaje za ka rusa gefe ɗaya za ta iya faɗuwa duka. So abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana, idan abun da ya faru da musulmi da ya kamata dukkan mu ji ya faru da mu. Ina soyayyar mu ta musulunci? Ina ƴan uwantakan mu ta musulunci? Ku duba sabbin manzon Allah da Allah yana describing ɗinsu da ya ce Muhammadu Rasulullah, ya ce wallazina ma'ahu, wa'inda suke tare shi, ashidda alal kufar, ya ce ruhama bainahum, ruhama bainahum, masu tausayi da son junansu ne. Ina soyayyar mu suke? Wannan bawan Allah musulmi ne, kuma wannan shine abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar nan yanzu. Mai hankali ne da a ce baka ƙasar da akwai gwamnati irin wannan abun yana faruwa. Ƙasar da akwai gwamnati, yan uwana, wannan abun yana faru ba yanzu wannan a cikin azumin nan, wannan abun kullum abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Amma a ce a cikin wannan yanayin wani malami ya fito ya yi magana akan shugabanni, a ce an hana shi tafsiri. Malamin addini, wa'annan shugabannin da suka bari ake yin wannan abubuwan ba dare ba rana, mutanen da kwata-kwata babu Allah a ransu, ba su da tausayi, ba su da imani. Wai malamin addini ya fito ya yi magana.
Wai a ce an hana shi tafsiri, wani sako ake baka? Sakon da ake baka, su shugabannin ƙungiyoyin nan, manya-manyan malaman, bakin su ɗaya da ɗayan siyasa. Shi za idan wani malami siyasa ta kusa yanzu, su na farko dai ba gyara za su yi ba, dan irin maganganun da ake gaya musu, da a ce za su gyara wannan abun, da ya kamata sun daɗe da gyara. Kuma ba abun da suke kallo in ba kujerunsu ba, burin kowa ya za a iya koma kan mulki. So sun haɗa baki da manya, ko kuma in ce bakin su ɗaya da manya-manya da cikin wayannan malaman ƙungiyoyin. Wannan shine magana na gaskiya. Ko bari in ga muku wata magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, azumi ne na bakina, na rantsi da Allah da halicin, da yawa daga cikin manya-manyan malamai na gwamnati tana ba su kwangiloli. Mun sha faɗa, in kai magana sai wani zai ce su ba 'yan ƙasa ba ne, haramun ne a ba su kwangila. Ba haramun ba ne, amma bari ka ji, gwamnatin Najeriya kowa san su, in dai za su baka kwangila, na rantse da Allah baka isa su yi wani abu ka fito ka yi magana ba. Za su iya amfani da wannan kwangila su daure ka, za su iya kwaki wala. Kuma shi yasa suke ba wa malaman su kuma malamin saboda kwaɗayi, don wannan kwaɗayi ne, saboda tsabar kwaɗayi da sun tara abun duniya. Shi yasa kowane lokaci ko ga har yanzu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Albani Zaria sun mutu, amma har yanzu sun fi da yawa daga cikin malamai nan da suke rayuwa wallahi mutunci da daraja a idon 'yan Najeriya. That is just the reality. Kuma Allah ya sa karatun su albarka fiye da naku, saboda ba su bi wannan hanyar da kuka bi ba. Yanzu ku duba shugaban ƙungiyar Izala na Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, da kanshi Allah ya matsi bakin shi fito ya faɗa, duniya tana ji, ba kunya ba tsoron Allah. Ya ce Buhari ya ba shi kyautan fili na wajen biliyan 1 da wani abu a Abuja. Biliyan 1 Buhari ya ba shi kyauta. Buhari yana da filaye a Abuja? Buhari mahaifin shi ya mutu ya bar margadon filaye a Abuja? Ba filayen gwamnati aka ɗauka aka baka ba. Biliyan 1 da wani abu, kuma ba fili ɗaya kaɗai aka bashi ba. So ka gaya min, gwamnati za ta baka kyautan filin biliyan 1 da wani, ka isa ka fito ka ce za ka soki wannan gwamnati? Baka isa ba. Shi yasa ba sa iya magana. Idan ka taba kullum sai ai shi shugaba in zaka bar waza ba sai ka bar duniya ta ji ba. To idan kuna bar duniya ba ta ji ba, me yasa ba su canja ba? Shekara nan ana wannan kashe-kashen, har yanzu ba a canja ba. Yan uwana, ku duba, wallahi duk duniya babu abun da ya fi ran mumini daraja a wurin Allah, babu shi. Ku duba ayan da take magana akan kashe muminai fa. Allah ce duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan da ganga, Allah ya ce fa jaza'uhu jahannam. Ni Ubangiji na yanke hukunci na mutuwa direct straight forward ila jahannam. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa addalahu azaban azima. Bayan ya shiga wutan jahannama, abubuwa guda huɗu ko masibu huɗu Allah ya alƙawarin zai yi wa wanda ya kashe mumini da gangan. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'addalahu azaban azima. Allah zai tsine mar albarka yana cikin wuta, sannan kuma Allah zai mar tanadin azaba mai girma, kuma Allah zai fushi da shi, duk akan wanda ya kashe mumini da gangan. Wallahi ko wanda ya shirka, ko wanda ya shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, man yushrik billahi faqad iftara isman azima. An waje ma ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka, Allah ya haramta mar aljanna. Wanda bai shirka, ga nan mushrikin kuna gani, muna musu wa'azi suna tuba, suna da musulunci, kuma Allah ya yafe musu. Amma shi wanda ya kashe mumini da gangan, Abdullahi ibn Abbas ya ce la taubata lahu, ko ya tuba Allah ba zai yafe ba. In dai ka kashe mumini da gangan, to ko daga baya ka ce ka tuba, Allah ba zai yafe ma ba, Allah ya riga ya barranta da kai. Wayannan yan bandit din da gangan suke kashe mumine musulmai ba dire ba rana, da gangan a cikin wannan ƙasar. In ka duba abin da ya su manya-manyan malamai nan, ku ba kwa iya magana, so ƙananan kuma sun yi magana, kuna ɗaukar mataki a kansu. Yanzu saƙon da kuke bayarwa shine kuna so ku kulle baki a daina shugabanni wa'azi. Abin da kuke so kenan, a daina musu wa'azi kwata-kwata, su ta abin da suka ga dama. Na rantse da Allah, wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce lu'inal ladzina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Shine dalilin da yasa Allah ya tsine wa bani Isra'ila ta harshen Annabi Isa da harshen Annabi Dawud. Saboda me? Saboda ana barna ba sa magana. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, kuma Allah ya tsine musu albarka ta bakin annaba guda biyu masu daraja. Saboda haka shawara ta ga Sheikh Alƙali Zaria, in dai wannan abun da kake kana da Allah, ka fita daga ƙungiyar Izala, ka fita, ka fita daga ƙungiyar Izala. Wallahi tallahi ka fita, ka bar ƙungiyar. Dole ne. Sheikh Jafar Mahmud Adam baya kowace ƙungiya. Sheikh Jafar Mahmud Adam da yawa daga sai san baya ƙarƙashin ƙungiyar Izala. A Maiduguri yake tafsir, ƙungiyar Izala ta taɓa tura shi wani waje ya je tafsiri? Ga Sheikh Aminu Daurawa baya ƙarƙashin wani ƙungiya. Za ka ga Sheikh Daurawa baya ƙarƙashin ƙungiyar Izala, yana da mu'amala da shugaba amma baya ƙarƙashin wani, his own his own. Shi za kullum a Gombe yake a kun taɓa ji an yi posting zuwa wani wuri? Eh, yanzu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo za ka ce na ƙarƙashin wata ƙungiyar Izala? Su Sheikh Albani Zaria, Albani Zaria da bakin shi ma faɗa baya ƙarƙashin ƙungiyar. Saboda me? Sun gano middin kana ƙarƙashin wayannan ƙungiyoyin, za ka je ka yi magana na gaskiya kan wani shugaba, a kira shugabanka a kai, kenan ya ce to dama su suke posting ne, kawai a cire shi.
Wallahi tallahi, wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka wallahi shugabannin ƙungiyoyin nan, billahi lazi ku ji tsoron Allah. Ku sa akwai ran da Allah zai tambaye ku. Da yawa daga cikin mabiya, in an ce shugaba ya ji tsoron Allah, yawan su Allah kamar abu Annabi Muhammad ga ya suratul Ahzab, Allah ya ce mana ya ji tsoron Allah. Wani shugaba ne ba za a ji an faɗa ku ji tsoron Allah. Wannan shine magana na gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Idan ku ba za ku iya wa'azi a waɗannan shugabannin su kansu sun san su azzalumai ne. Wallahi su kansu sun sani azzalumai ne. Haka ake mulki ƙasa kamar Najeriya, ƙasa kamar Najeriya. Kullum muna faɗa, yanzu ga mutum zai laifi, mutum zai laifi, ka taɓa yanzu wani ɗan wani shugaba ko wani abu da sauransu, in gwamnati ta fi kai gaba, within a minute an kama shi. Muna kullum muna kama hujja, yaron da aka kama na Jigawa yana makaranta, magana ya faɗa kan Aisha Buhari, before 24 hours an kama shi. Ya aka yi? An yi tracing ɗin shi, an yi wa da sauransu, an kama shi. Ina da ilimi, na san yadda. Na rantse maka da Allah da ya halice ni, bari ka ji wata magana. Muddin mutum yana TikTok a social media, in ka ga yana abu an bar shi kawai, ba ga daman kama shi ba ne. Kuma soyayya ne sai ake wannan bayan Allah waji. Ku gyara. Ku gata kuke musu da kuke hana a musu wazi, ku ba za ku iya musu ba, kuma kun hana a musu. Wace irin ƙasa ce wannan? The most painful part of it, abun da ya faru yanzu ga nan yana da bidiyo a cikin waya, za ga da yawa daga cikin jaridu su Sahara Report sun ɗauka, da Turanci suka yi rubutu, wanda da na shiga comment za ka ji wallahi tallahi zagi ma wayan nan malamai suka ja musulunci. Ana cewa, "Which kind of religion is this?" Haka ake faɗa da yawa da comment, saboda abun da Sahara Report ta ɗauka shine an saukar da malami don ya ce gwamnoni sun fi tsoron Tinubu akan Allah. Da yawa daga cikin wanda ba su sun yi bidiyo a kai, saboda suna da abun takaici ne. Idan malami bai faɗi gaskiya ba, waye kuke so ya faɗa? Ƙarya ne ba a kashe mutane? Ƙarya ne ba insecurity a ƙasa? Kuna jawo addinin musulunci zaki. Saboda haka wallahi tallahi wa'annan malaman na ƙungiyoyin, billahi allazi la ilaha illa ku ji tsoron Allah in ba za ku iya magana.